Wasu sun fara yaɗa karatun Dr. Muhammad Sani Birnin Kudu akan cewa bai halasta musulmi ya ɗauki mataki a lokacin da wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. ‘Yan uwa masu kima, wannan bidiyo tsohon karatu ne tun lokacin da aka kashe Deborah, aka kashe wani matashi mahauci a garin Sokoto. Wannan malami ya wannan tsokaci, wannan bayani, kuma in sha Allah ta'ala za mu sanya muku bayanan kuma mu warware, mu wato ainihin jawo kunne da jan hankalin waɗanda suke yaɗa wannan karatu da wata mummunan manufa. ‘Yan uwa masu kima, akwai wasu malamai da zan sanya su waɗanda suke da fahimta sabanin fahimtar malam, irin su Professor Mansur Isa Yalwa da sauran malaman sunna da muke rayuwa da su a cikin wannan ƙasa. ‘Yan uwa masu kima, sun sanya wannan bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara sauraron Professor Mansur Isa Yalwa, sa'annan sai daga bisani mu sa Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu da sauran malaman da za mu sanya takaitaccen bayanansu. Insha Allah ta'ala tsokaci na zai biyo bayan wato sanya waɗannan karatuttuka insha Allah.
Ba wai ba a so a bi doka bane. Ba wanda ya fi musulmi a Najeriya bin doka, ba wanda ya fi musulmi a Najeriya haƙuri, ba wanda ya fi a cije shi haƙura kamar musulmi. Amma ba za mu iya haƙuri ba in aka zagi manzon Allah. Don haka in kuna so ku hana mu ɗaukar doka da hannunmu, to ku hana masu zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin wallahi idan suka yi ba za mu iya hanawa ba.
Ka ji wani ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya yi laifin da yake kama da wannan, ba aikinka bane ka je ka kashe shi. Shari'a ba ta yadda da wannan abun ba. Yauwa, ko da mutum zai ce, "Malam, to ya za ku bari ana zagin Annabi ba ɗau mataki ba?" Ai ba bari akai ba. Babu wanda ya bada izini ko license a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko to daga ciki irin abin da muke ambatawa, mob action da ake kira, shi ma iftiyati ne alal hakimi, kuma zai shiga cikin babin ta'addanci. An gane? Ko da ba wai a definition ɗin ta'addanci technically a gun masu lauyoyi da ƙasashe wanda ake amfani da shi yanzu ba, amma dai a musulunce ka je ka kashe wanda ba aikinka ba ne kashe shi, ko da ya yi laifin kisa, to wannan ta'addanci ne, bai halatta ba. Haka in ka ji wani ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya yi laifin da yake kama da wannan, ba aikinka ba ne ka je ka kashe shi. Shari'a ba ta yadda da wannan abun ba. Yauwa, ko da mutum zai ce, "Malam, to ya za ku bari ana zagin Annabi ba ɗau mataki ba?" Ai ba bari akai ba. Babu wanda ya bada izini ko license a zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko wani wanda ba musulmi ba yana zaune a cikin musulmi ya faɗi wata kalma ta kaskanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a far masa a kashe shi, wannan duka ba daidai bane. Na'am, ya cancanci wannan abu, amma a bari doka ta yi masa, a bari doka ta yi masa, ko da dokar ba za ta yi ba. Eh, kai ka je ka jefa kanka ka kashe wani yana daga cikin hatsari. Wani abun ma wani ba a fahimce shi ba. Yanzu ku duba abin da ake ta zance da Kiristoci suke ta magana a kansa na Debora a Sokoto. Ai bayan Deborar ba a daɗe ba, wani mahauci, ko mahauci ne ko dai a sana'a, mai sana'a dai haka a kasuwa a Sokoton, kuma musulmi ne, shi ma ya yi magana, sai wani ya ce ya fassara ta da cewa ya zagi Annabi, nan da nan shi ma aka kashe shi. Ashe kaga ba Kiristoci ake wa ba, duk wanda ya zagi manzon Allah ne. Mutane ba sa iya haƙuri sai su far masa. Irin yadda dai su waɗannan mutane a gefen su a Najeriya, daga an ce ɓarawo sai su rataya masa taya kuma su kashe shi. To shi ma wannan ta'addanci ne, terrorism there kuma terrorism here. Ko wannan ba zai halatta a yi shi ba. Eh, bai halatta a yi shi ba a ko ina terrorism ne. Yawwa, amma kar a zo a ce a musulmi ne kawai suke terrorism. Wancan terrorism ne, wannan ma terrorism ne. Mu muna da ma sunan da muke kiransa, shine kai azarbaɓi ga mai hukunci. Ko da abun laifi ne, an san laifin ne, to a kai shi gun mai hukunci. Mai hukunci shine zai masa shari'a a tabbatar. Wannan shine amfanin alƙalai. In ba su ba za a zauna lafiya ba. Doka ta sa a tsaye da wanda ya laifi, zo a duba a tabbatar ya yi laifi, ina shaidu, a tabbatar. Duk abin da zai kawar da wani labsi da rikici da shubuha da za a kasa gane, a gusar da shi. In rashin hankali ne, a tabbatar ba shi da hankali, sai a ce to me doka ta yi tattali akan marar hankali in yayi laifi? Sai a ce to kaza, sai a ce to shikenan, mara hankali ne, a je a ɗau mataki a kai shi gidan kula da marasa hankali, da dai makamantan irin waɗannan abubuwa. Amma duk al'ummar da take son ta zauna lafiya, in har za a bar kowa in an yi laifi, laifin da ba kai aka yi wa ba, hukuma aka yi wa, ko kuma addini aka yi wa, ko al'umma aka yi wa, sai ka wakilci al'umma bayan ba wakilta ka aka yi ba, ka kashe wani, to wannan laifi ne. Kun gane wannan zancen? Da Allah ku ɗauke shi a matsayin karatu da ladabi saboda a samu zaman lafiya a cikin al'umma. Allah ta'ala ya taimake mu.
Don haka duk wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatu, muka samu hujja cikakkiya, Cewa ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da wani hukunci in ba kisa ba. Da ECOWAS da kukan jaki ba mu raba su ba. Me aka yi ECOWAS? Su wane ne ECOWAS? Menene amfanin ECOWAS? Mi ta tsina namuna? Gashi ana kisan mu dare da rana. Me ECOWAS ta yi muna? Ana koran mu cikin ƙauyukan mu, ana ƙona gidajen mu. Menene amfanin da ECOWAS ta yi muna? Don haka ba mu sauraren wani saƙo na ECOWAS ko na wata ƙungiya ta kare haƙƙin bil'adama ko makamancin wannan. Haƙƙin bil'adama da ya kamata a fara karewa, in har da gaske ake yi, to a daina kisan mu. Kuɗinmu da manyan muke kwashewa suna kai waje, suna barin mu cikin talauci, a ƙwato muna kuɗinmu idan haƙƙin ɗan adam ake magana. Ba wai sai wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke da haƙƙi ba. Mu ko wanda duk ya zagi Annabi, mun riga mun yi magana, mun ce a kashe shi ko shi awwa. Duk wanda ya zagi Annabi, whosoever insult the Prophet sallallahu alaihi wasallam, even if he is a governor or a sultan, and you get a concrete evidence, you should kill him. Magana guda ce, ku kashe shi ko shi awwa. Kuma duk abin da za a yi, a yi. An daɗe ba a yi ba, sama ta daɗe ba ta faɗo ba, ko kuma ƙasa ta daɗe ba ta yi girgiza ta girgije kowa da kowa ba. Amma mu gare mu Annabi ya fi duniya da abin da ke cikinta. Mun san darajar wa ake kira Annabi. Don haka ba za mu zura ido a ci mutuncin Annabi ba. Haka ma duk wani gwamna ko wani basarake.
Dukkanin bayanan da waɗannan maluma suka yi, babu buƙatar wani dogon tsokaci ko sharhi akan waɗannan bayanai. Abu na farko shine shi Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu hafizahullah yana magana ne bayan an kashe wannan bawan Allah, yayin da mutane suka tsiri duk yanda aka yi wato ainihin cewa ne ya zagi Annabi, mutane suke cin masa. Wanda ‘yan uwa masu ƙima, lallai tabbas wancan lokaci na wannan matashi akwai shubuha, domin a cikin kasuwa ne, kuma wani ya iya ɗaura ma wani sharri, saɓanin wanda ake magana a wannan lokaci da wasu abubuwan da suke faruwa, wanda mutum ne zai fito social media duk duniya ta ji abin da ya faɗa, kuma an tabbatar da abin da ya faɗa. Kaga hukuncin ba zai ɗaya da shi wancan da akwai shubuha ba. Wanda meye shubuhan? Mutum ɗaya ne ya ji, kuma mutum ɗaya ne ya zo da bayanin, ko mutum biyu, wanda za a iya samun waɗanda suke da saɓani da shi ko kuma suke da bambancin ra'ayi ko wani abun da ya yi kama da haka, ya yi masa wannan sharrin domin menene? Mutane su cin masa, a ga bayansa, a taimake sa wajen ganin bayan abokin gabansa. Saboda haka jama'a, bayani ne a fili. Eh, tabbas ba za a ɗauki doka a hannu ba a yayin da wani ya kira ko kuma ya yi bayani ko ya yi yekuwa, amma wanda aka yi shi a social media duk duniya ta gani ya sha bamban da wannan, ba za a wato ainihin haɗa ba. Yanda kamar wanda kuka sani, wannan mutumi da ya ci mutuncin Annabi a social media ne, kuma kowa ya gani. Allah ya sa mu dace.